Salamu alaikum. Wallahi magana da zan yi, ina ga yanzu shine magana akan hukuncin aure. Mafi yawan mutane suna zuwa su yi hukunci, wanda kuma sai wani misali ya yarda da mu misali, amma zai ɗanɗana zuwa wajen wani. Kamar yanzu ai ɗalibai da suke bibiyan bidiyo ina da karatu na sun wuce wani ya dinga ɗan musu rainin wayo akan wannan karatun. Duk da daidai gwargwado na ɗan buɗe abin da na buɗe, kuma an fa'idantu, an sani. Dama buri na kenan ka ƙaru da ni da kuma abin da nake yi, in ka amince ka yarda da shi. So ya zama cewa mutane yanzu sun ɗan ka fa'idantu da karatun, sun san me karatun da inda ya dosa, saboda akwai wanda sanadiyar bibiya na sun fahimci me ma karatun yake nufi. Duk abin da suka ɗauka da ba hakan ba ne, ashe kawai dai sun ɗan ɗora su ne akan wani abu daban. Mafi yawan malamai suna fitowa su ce ai auren biyu da fara neman yarinyar zaka fara samun arziki. Magana gaskiya, ba auren biyu ba ne ke da wannan tasirin fa. Magana gaskiya kenan. Ga kuwa ɗauka wani auren biyu, ku je ku samu wanda suka aure. Akwai masu auren biyu da daga haɗuwa su da yarinya sun ba abin da suka samu sai ci baya. Akwai masu auren biyu da kuma akwai masu auren ɗayan ma da haɗuwansu da yarinya suka yi auren wannan suka samu ci gaba. Yanzu akwai wani shugaban ƙasa ne, auren uku ne da shi, kuma har shugaban ƙasa ya zama. Amma wani sai kaga yana siffanta wannan, wato inda matsalar take, ka gane ko kuwa ce inda matsalar take, ba a fahimtar menene karatun, me bambancin da ke abin da yake da tasiri a karatun da abin da bai da wani tasiri. Yanzu masharika auren da ake ta muku magana fa, wani Christian ne, ba ruwan shi da wani masharika wai auren ɗaya, auren biyu, auren kaza, ba ruwan shi, bai san wannan ba. Balarabe, Bature, Iyamuri, wane ne, duk babu. Hausawa mu ne kawai muke amfani da wannan layi, yawanci Hausawa ne, duk da akwai wasu ƙabilun da suka iya amfani da wannan, amma mafi yawan mu muka ɗauki wannan muka ɗora. Tasirin burji shine the worst, shine abin da ya fi cancanta a ci an bincika. Bayan tasirin burji kuma sai manzila, lokacin ɗaura auren. Yanzu akwai wanda auren biyu ne, a lokacin manzilan da aka ɗaura auren kuma an ji an ɗaura mai na isa za rayuwa, sai a ta auren biyu ne, amma yana ta bakar wahala, yana shan bakar wahala. Ko mu a gidan makon da ya faru da shi, kuma still uncle ɗinmu ne, auren biyu ne da shi, amma wallahi komai shi baya yake yi, baya yake yi. To kun gani, saboda lokacin ina can training school ni lokacin, kuma ban da damar da zan ce wai zan ba shi shawara ko in ce kai kaza ko kawai gani muka yi, kawai an yi pre-wedding picture, kawai an ɗaura aure ne ko ya ne, sai muka ce Allah ba da zaman lafiya. Na buga na ga auren biyu ne, nace to ya samu dace. To amma kuma me, gashi nan kuma komai ba yake, komai ba yake, komai ba yake yi, ba a samu yadda ake so. To ku sani, ba wai kawai da ma kawai wannan, akwai abubuwan da ake dubawa da kyau. Kamar ni na yawan faɗa, wasu in suka yi ma hukunci za su ce maka kakka ya aure, kakka wannan. Ana duba fuska ta nawa ne fa ita yarinyar, kai fuska ta nawa ce. Ko da misali ba wai burjin ku daidai ba ne, alal washi kai himlu ne, ita sauro ne, to a duba fuska ta nawa sauro, ita fuska ta nawa ce, himlin fuska ta nawa ne. Duk da akwai fuskan da in aka fuska ta nawa, fuska ta nawa ba su haɗuwa. Akwai fuska ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku. Da Turanci muna ce mishi decant, decant, kun gane? So a da Larabci ana kiran shi wajahi. Wajahi na nawa ne? Wajahi na ɗaya ne ko na biyu ko na uku ne misali. So bayan haka ana duba manzila lokacin ɗaurin auren, lokacin da za a yi auren ana duba ta, tana da tasiri. Manzila tana da tasiri sosai a rayuwar zamantakewar ma'aurata. Bayan haka kuma ana duba wasu ƙananan ƙananan abubuwan da su kuma sai idan ni da kai ne sai in buɗe maka karatu in ce gashi, gashi, gashi. Amma kawai wayan duk malaman social media ɗin duk suna kiɗi mako ne kawai, suna ta kawo abin da ba haka ba ne a karatun. Zai wuya ga ina following ɗin wasu daga cikin wai malaman wai dan ina ɗaukan karatun su a matsayin wai source of karatu na. A'a, ba na ɗauka. Maganar gaskiya ke, in abu ya shige min duhu, ni akwai wanda ba sa media, malamai na da na yarda da su, ko da suna media ba idan su posting ba ne, da za su iya ɗan warware min wani abu in ya shige min duhu. Amma magana zuwa ta ce muku je kai auren ɗaya, ka je kai auren biyar, ka je kai auren kaza, ai zaka samu kaza, wannan na ɗauke imanin ku ne. In gaya maka gaskiya, ka sa Allah a gaban ka. Kuɗi kai zaka nema, kuɗi ya fi komai sauƙin samu, ya fi komai sauƙin samuwa. Ko yanzu ka ɗauki fiye ka fita kasuwa, za ka fita talla, za ka samu masu siya. Akwai abin da ba ruwan shi da aurenka, kawai nature of economic ne baka sani ba, nature of business ne baka sani ba. Baka san ya zaka business ba, baka san ya ka tafiyar da business ba, baka san ya ka proceeding business ba. Wani kana business kawai ka zo ka yi aure, da kana samun 50,000, ka zo ka yi aure, yanzu kun karu ko biyu, ciyarwan ya zama biyu, shayarwan ya zama biyu, rashin lafiya da sauran wasu abubuwa da yan wasu hidimomi. To dole 50,000 da kake samu ba za ka aukin ta ba. Sai ka ci kai ai tunda na auren nan na daina samun kuɗi. Idan da ka dinga rubuta abin da kake samu, kuma ka zo ka kalle shi a zahiri, kuma abin da kake kashewa, sai ka ga cewa ka mana kana samu ma fiye da da, amma sani yadda zaka tafiyar da kuɗin shine baka sani ba. Amma da ka ga samu wani malami sai ya ce ai jifa ne, Ai kana da rariyar hannu, ai kaza ne. Yanzu wanda aka haife shi, ai mun faɗa, mutumin da yake da burjin Mushtari, hutu, yana da kashe kuɗi, yana da kashe kuɗi anyhow, zai kashe kashen shi ya bindigar da kuɗi. Wa wanda mun yi live, ina live, ya faɗa shi ma da bakin shi, hutun ya ce ya yana da kashe kuɗi. To amma akwai wanda aka samu Sauro ne, Sauro yana da tattali, Sar'an yana da tattali, amma in ya zamto cewa lokacin da aka haife sa tauraron da yake da alaƙa da kuɗi a wannan lokaci na burjinsa yana wani gida, in ya tafi gidan Mushtari, gashi na Sauro ne amma ku same shi da albazaranci. Amma in ka je ka samu wanda bai san karatun ba, sai ya ce maka ai zarare hannu ne gare ka, ka je ka nemo 20,000 za a yi maka magani, ko ga hayaƙi ka je ka yi, ko ga me ake cewa, ga sabulu ka siya ka je ka yi na wankin taurari. Wanda wannan duk cuwa-cuwa ce, ƙaryar banza ce. Maganar gaskiya kenan. Ka using time, time is the best thing. Shi yasa Allah ya yi mana, ya yi ko a wannan ya yi, Allah ya mana a in ka ɗauki wata fassara ya yi rantsuwa da lokaci, wata fassarar kuma lokaci aya ne. Time shine na komai, komai ka jin gaya maka. Wani magana ka ce wani ita akwai kasuwancin da ka aure ta, kana tare da matanka, kana ganin kana ga sabon kasuwanci zaka fara, kana fara kasuwancin da kafar hagu, ka same shi a lokacin da bai dace ba ka fara wannan kasuwancin, sai ga bai tafi maka yanda kake so ba, sai ka ta ganin matsaloli, damuwoyi, kai ka ce matarka ce, sai ka zo ka ce ke fa malamin ya ce mana ba arziki a tsakanina da ke, ki je na sake ki. Wannan shi da abin da yake faruwa a community mu. Mu mai da komai shirme kawai, mun juya ƙwaƙwalen mu sai zama to kawai na shiririta. Kowane sashi, kowane lungu, kowane fanni mun lalata shi, mun gurɓata shi, muna ta yin shirme da son zuciyarmu. Duk wanda zai fito ya ba da shawara ko ya faɗi wani abu mai ma'ana, sai a kalle shi shine banza ko shine shashasha ko shine mashirmaci. To amma dai mu sani maganan gaskiya, karatu ana duba abubuwa guda biyar a karin farko. Ana duba haɗuwar na burji, haɗuwar namba ba lokacin ɗaurin auren, misali manzila wacce ta dace, misali masharika. Wani akwai inda masharika ba ta sharika ba ta tasiri. Wani lokacin ka zo min ko aure ɗaya ne, na kalli wasu abubuwan ce maka je ka yi shi. Wani ko auren uku ne, wani ko wani auren biyun ma ina cewa kar a yi. Wallahi azim, a wannan satin ko a wannan watan da muka shiga na azumin nan, akwai wanda ya kawo auren biyu. Na ce kai, ya duk ƴan matan ka auren biyu ne? Nan ba huɗu yake rage akan sunansa. Duk ƴan matan da dinga kawo auren ba tara tara ne. Ya kawo Habiba, ya kawo Ruqayya, ya kawo Fatima, amma duka ba ɗaya da na ce masa ya ɗauka a cikin su, sabila da akwai abubuwan da na kalla. Da ƙarshe na ce maka kai zo, zan maka wani ƙwarya-ƙwaryen bincike filla-filla a matan nan. Ka je ka zauna ka nutsu, ka duba nutsuwa yarinya, nutsuwar yarinya, hankalinta, gidansu, tarbiyyanta, tsoron Allahnta, iliminta, addininta, zahiriyarta, shape ɗinta, fuskanta, nutsuwarta, kalanta ya maka, zahiriyanta da rayuwanta ya maka. Ka je ka zaɓo guda uku, ka zo, ni kuma zan maka ƙware-ƙware binciken, fitar maka da komai. Amma ya kawo mu auren shi, auren biyu, auren biyu, auren biyu, na ta cewa kai yayi shi. Wani ya ce a auren biyu ne, auren a tsaye da aure ne. Ka je kai duk wayannan masu bincika muku burji da ka je ka same su, iyakaci ya ce maka, idan misali kai Sauro ne, ya ce maka ai kai Sauro ne, fuska ta da ƙyar ma ya ce ma fuska ko ta kaza. Wasu ba sa wannan hukunci. Kawai dai kai Sauro ne, tauraron Zaharatu ne ta ɗauko ka, na haka ka samu mace burjin Mizanu, eh ita ma Zaharatu ce, tauraron Zaharatu ne, ba matsala, auren ku auren biyu ne, sai da aure ne za a iya yi, shikenan kawai. Wani zai ce maka a ai ma'i ne suka ma ai sar'an ne, kai kuma Sauro, eh gaskiya haɗuwa mai kyau ne a wannan auren, kuma gashi auren biyar za a samu arziki. Kuma ta iya yiwuwa kai lokacin da ka haɗu da yarinyar ma manzilan ma mara kyau ce, a maybe ma da kaɗuwanka da yarinyar ka ta ganin asarika ta wasu fuskokin. Amma ka sani samun kuɗinka da rashin samun kuɗinka kaɗan ne, kaɗan ne yake da alaƙa da ita wacce ka aura. Me yasa na ce kaɗan? Sabida cinta da shanta da sirranta da wasu abubuwan ta yana ƙarƙashin ka yanzu, yana wuyanka. The more kana ƙarin aure, the more responsibility suna ƙaruwa, the more ana haihuwa, responsibility suna ƙara ƙaruwa, the more inflation na ƙasa yana shiga, the more responsibility suna ƙaruwa. Duk wa'innan ababe ne da ya kamata mu dinga kallon su, muna kallon su a matsayin abubuwa da zai taimake mu, da za kuma ya zamto in hukunci ne ma a yi hukunci da su. Yau dai bidiyon yayi tsayi, Allah ya sa mu fahimci me nake nufi.